أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahasinmu na aƙida wanda muke bahasi akan ilahiyat. Bahasosi sun gabata a baya tun daga tamhid aƙidanmu akan nadir da ma'rifa, nazir da ma'arifa da kuma sauran aƙidoji da suka biyo baya na aƙidan 'yan Shi'a wanda muke tattauna su ko muke karantawa a wannan makaranta. Bahasinmu na gaba shine aqidatuna fi ahkamiddin, wanda shine bahasi na ƙarshe a cikin wannan fasalin na farko a cikin bahasin ilahiyat kenan, wanda kamar yadda na fara gaya daga farko, in ba a manta ba, na san ba a manta ɗin ba, mun ɗauko bahasosi tiryan-tiryan akan aƙidanmu akan nazar da ma'arifa, ijtihad, taqlid, tauhid, siffofin Allah da sauransu, ƙada da ƙadar, bada. To wannan shine aƙida na ƙarshe a wannan fasalin kenan na farko, wanda shi wannan fasalin kamar yadda na karanto aya mai girma a cikin littafi mai tsarki a cikin Suratul Fatir, in ban kuskure ba, aya na 15, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah, wato ku ne masu neman buƙata, masu neman bukatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah subhanahu wa ta'ala shi wadata ne, shi mawadaci ne. To wannan ayan yana da irtibaɗi da bahasin da za mu yi ko darasinmu na yau dangane da aƙida. Kamar yadda Alkur'ani ya ambata mana, na'am, Allah azza wa jal baya da wani buƙata A cikin ayyukanmu na ɗa'a da na rashin ɗa'a. Allah azza wa jal, dukkan ibadunmu da muke yi na wajibi da salloli, azumi, zakka da waye da sauransu, dukkanin ɗa'a ba wani abu da yake amfanansa. Duk amfanonin suna dawowa ne ga mu halittunsa. An gane? Saboda me? Kasancewan shi shi me ganiyun hamid ne. An gani? To haka kuma ayyuka na haramun su ma duka Allah azza wa jal baya amfanar da shi. In ka saba mai bai amfanuwa, baya wannan, ba wani abu da yake karuwa da shi. Duka yana kawowa ne, yana dawowa ne zuwa ga kawukanmu. Ma'ana ka ɗauka duk daga wa'innan ababen da aka haramta, giya ne, caca ne, zina ne, ila akhirihi, za ga duka wannan mafsadan yana dawowa ne zuwa gare mu mu ba ga shi Allah azza wa jal ba. To idan aka fahimci wannan cewa Allah ganiyun hamid ne kuma mu ne fuƙara zuwa ga Allah azza wa jal, to za mu fahimta a cikin cewa ayyuka za mu gani ko dai ya zama akwai waɗanda suke da masalih, maslaha, ko waɗanda suke da mafsada. To ayyukan da suke da maslaha a cikinsu za mu iya kasa su gida biyu. Za mu iya cewa maslahan nan ko dai ya zama mulzima ko ta zama mai rajiha. A ɗan kawo hankali nan sosai a ɗan wannan, saboda a taƙaice dai za mu ɗan yi magana, duk da ba bigiran shi ba ne nan, to amma dai a ɗan taƙaice mu ɗan yi wannan shimfiɗan. Maslahan mun ce ko mulzima ko kuma me, ko rajiha, wadda ba mulzima ba kenan. Mafsadan shi ma za mu iya kasa shi irin wannan kashin. To amma maslaha, me muke nufi da mulzima? Ma'ana dukka wani aiki da zai zo idan ya kasance maslahan shi ta mulzima ce, ta dole ne, lazim ce, to wannan sai a ce mata me, sai a wannan aikin sai ya zama wajibi. To idan wani aiki ya zama maslahan shi rajih ne, ma'ana an yi rujuhanin shi zuwa ga me, ɗarafin maslaha, sai zama me, sai zama wannan mustahab ne. Ma'ana yin shi da rashin yin shi babu iqab. Amma wancan mulzima fa da aka tabbatar maka da shi ya zama dole, saboda maslahan shi dole dole akan wannan aikin, maslahan shi ta dole ne akan ka wanda yake kuma zuwa gare ka, sai aka sanya mai, sai aka sanya shi ya zama wajibi. To amma wanda maslahan shi yake shi ba mulzim ba ne, shi an rajjahantar da shi ne zuwa ga tsarafin maslaha, shi sai zama me, sai zama wannan mustahab ne. Sai zama da ka yi shi da kakka yi shi duk ɗaya ne, ma'ana babu iqaba a ciki, babu iqab, babu azabtarwa, babu horaswa. An gani? To in an fahimci wannan a ɓangaren maslaha, mu ƙara cewa wajibi shine wanda maslahan shi yake mai lazim, mustahabbi shine wanda maslaharsa take mai ghairu lazim, ko mu ce mai rajiha. An gani? To mafsada shi kuma me, shi ma mafsada lazim ne. Akwai mafsada lazim, akwai aikin da yake mafsadan shi baliga ne ko kuma lazima ce, sai a kira ta da me, ma'ana cutarwan shi yana da yawa, sai a kira shi da me, sai a kira shi da Haramun. Sai a ce wannan aikin sunan shi me? Haram. Saboda me? Yana da mafsada mai yawa a cikin shi. Yin aikin yana sakamakon da zai dawo gare mu halittun Allah, to cutarwan yana da yawa gare mu, sai a ce me? Sai a ce mai sunan shi haramun. Idan ya zama shi mafsadan shi ɗin ba lazima ba ce ko baliga kamar yadda mai littafi ya kawo, to shi kuma za a kira shi da me? Za a kira shi da makruh. An gani? To da sauran ahkam kamar irin su mubah, su ma duka irin waɗannan abubuwa. To yanzu wannan mafsadan da muka ce lazim da ba lazima ba, mun kira ta da me? Malamai sun kira shi da cewa mafsadan mai yawa su sunan shi haramun, kamar yadda muka ce maslaha mai yawa sunan shi mai wajibi. To duk wani aiki suna a cikin wannan da'iran ne. Duk wani aiki da za a zo a ce maka wannan aikin wajibi ne, to maslahan shi ne mai yawa a ciki. Yin maslahan da yake dawowa zuwa ga halittun Allah maslaha ne mai yawa. Wanda kuma za a zo a ce mai wannan aikin haramun ne, to mafsadan da yake cikin wannan aikin yana da yawa ne. Haka mustahabbi, mafsadan maslahan da yake cikin aiki idan ya zama ɗan kaɗan sai a kira shi da me? Sai a ce mustahabbi ne, ka je ka yi shi. Idan mafsadan da yake a cikin wani aiki ba mai yawa ba ne, sai a kira shi da me? Sai a kira shi da me? Makaruhi. Ina fatan an fahimce ni. To wannan kenan dangane da ayyuka. An gani? To ba tare da na tsawaita da yawa ba, mu shiga littafin kai tsaye mu fara karantawa. Insha Allah wasu ababen za su fito daga baya. Na 12 kuma na ƙarshe a cikin fasali na ɗaya shine aqidatuna fi ahkamiddin, aqidan mu in shi'a dangane da hukumce-hukumcen addini kenan. Yake cewa na'taqidu annahu ta'ala ja'ala ahkamihi min alwajibat wal muharramat wa ghayruhuma ɗibƙan limasalihil ibad fi nafsi af'alihim. Mun yi imani da cewa Allah azza wa jal ya sanya ahkam ɗin shi na waɗanda suka haɗa da wajibi da kuma haramun wa ghairuhuma, wanda ba sa cikin wannan wajib da muharramat ɗin, kamar mustahab, makruh da mubah. Ɗibƙan shine ja'ala ahkamihi ɗibƙan li masalihil ibad, saboda me? Dan ya dace da masalih ɗin halittunsa, wanda muka ce menene? Saboda kasancewan shi mene? Hakim adili. Wannan yana ƙara fitowa da adala ta Allah, tsantsagwaran adala da hikima da lutfa ɗin Allah azza wa jal ne. An gani? To duk waɗannan ahkam ɗin da ya sanya, ya sanya su ne don su dace da tsaba'in mu halittunsa. Akwai mai hikima irin shi? Akwai adali da ya kai shi? Babu. Shi ne masdarin adala, kamar yadda muka ce. An gani? Fi nafsi af'alihim, a cikin ayyuka aikacensu, su wayannan me ibad ɗin. An gani? Fama fihi maslahatun mulzima ja'alahu wajiban. To duk aikin da yake a cikin shi akwai maslaha ta dole, mulzima ɗin nan da muka yi magana a muƙaddiman farko, shine me? Sai ya sanya wannan maslahan ta zama wajibi. An gani? Duk maslahan da take mulzima sai aka sanya ta ta zama mai Wajibi. Wa ma fihi mafsadatun baligha naha anhu. To wanda yake akwai mafsada ita ma ta dole mai tsanani, to sai aka yi hani ga yin wannan aikin kenan, sai aka hana a aikata irin wannan aikin. Wa ma fihi maslahatun rajiha nadabna ilayhi. An gani, ya ce to wanda maslahan shi take an ranjihantar da ita zuwa ga maslaha ko mafsada, sai aka sanya su me nadabna ilayhi, sai aka sanya shi ya zama mustahabbi idan maslaha ne, idan mafsada ne sai zama me makruhi. To sai aka sanya mi wanda yake da maslaha rajiha nadabna ilayhi, sai zama haka, haka shi ma wancan. An gani, shine yake cewa wa ma fihi maslahatun rajiha nadabna ilayhi, wanda yake akwai maslaha har juhani wanda ake rajahantar da ita zuwa ga ita, to sai ya zama mustahabi, an sanya ta ta zama mustahabi gare mu kenan. Wa haka za fi baqil ahkam, haka yake a cikin sauran ahkam wanda ba mu ambata ba, kamar mubah shi ma haka da sauransu. Mubah, an san mubah ai, aikin kamar magana, ci, sha, wannan duk wani aiki ne mubah. An gani, babu azabtarwa a ciki, babu wannan da sauransu. Wa haza, to wannan maslahan da mafsadan da aka sa, haza ɗin da ma'anan wannan maslahan da muke magana da mafsadan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin af'al ɗinmu, min adlihi wa lutfihi bi ibadihi. Wannan tsantsagwaran adalcin Allah ne da kuma lutfa ɗin shi Allah ɗin azza wa jal a cikin me, a cikin halittunsa. Tsantsagwaran adala ce da tsantsagwaran lutfa ne na Allah azza wa jal a cikin me, a cikin bayinsa. Wala budda an yakuna lahu fi kulli waqi'atin hukm. To ba makawa, dole ne ya kasance a cikin kowane irin waƙi'a, a cikin kowane irin af'al akwai hukunci, kowane irin motsi akwai hukunci. Ko dai wannan hukuncin ya zama a cikin af'al ɗinmu gabaki ɗaya na halittu, ko dai ya zama me wannan aikin wajibi ne, ko ya zama mustahab ne, ko ya zama haramun ne, ko ya zama makruh ne, ko ya zama, ma'ana dole yana daga cikin waɗannan ahkamul kamsa ɗin nan. Zamani yana daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar. Tashi ne, bacci ne, ci ne, magana ne, zagi ne, addu'a ne, sallah ne, duk wani af'al, wani fi'il da zaka iya sawwalowa, da zaka iya tunawa, da zaka iya faɗan shi, yana a cikin waɗannan hukumce-hukumcen guda biyar. Ko dai zama wajib, ko ya zama haram, ko ya zama mai da sauransu wanda muka ambata. Dukkan af'al ɗin nan, kowane irin waƙa yana da hukunci. Wala yakhlu shay'un ko fi'lin min al-ashya min hukmin waqi'i lillahi fi. Ba zai taɓa zama a cikin wani abu ba daga cikin ababe ko wani aiki daga cikin ayyuka na hukunci na waƙi wanda babu Allah, babu hukuncin Allah azza wa jalla a ciki. Wa in sadda alaina tariqu ilmuhu, ko da kuwa mu ba mu iya isa zuwa ga ilimin, zuwa ga shi haƙiƙanin wannan abun ba, ko da ba za mu iya shiga, ko da ba mu isa ba zuwa gare shi, to akwai me, akwai wannan hukuncin yana nan a inda ya tanada. Ma'abota tabiyin ko bayanin wannan abin za su yi bayani, ma'ana ahlul bait alaihimus salam. Ko da mu akan kanmu ba mu iya isa ba To dole dole ne akwai wannan. Wa naqulu aidan, kuma muna cewa mun yi imani, naqul da ma'anan imani, innahu min alqabih an ya'mura bima fihi al-mafsada aw yanha amma fihi maslaha. Kuma mun yi imani da cewa yana daga cikin ƙabih ne, mummunan abu ne Allah azza wa jalla ya yi umarni da wani abu wanda a cikin shi akwai mafsada, ya ce a yi, aw yanha amma fihi maslaha, ko kuma ya kore, ya yi hani zuwa ga wani abu wanda a cikin shi akwai maslaha. Wannan ƙabih ne jiddan ƙabih Allah azza wa jalla yayi umarni da mummuna, yayi hani da kyakkyawa. Allah azza wa jalla ba zai yi haka ba. Ya hana ka aikata, ya umurce ka ka aikata abu da yake da mafsada, sannan kuma ya umurce ka ka yi abin da ba shi da maslaha. Allah azza wa jalla ba zai yi ba. Gairu anna ba'd al-firaqi min al-muslimin yaqulun, da cewa akwai wasu firqa mazahib daga cikin musulmai sun yi itikadi, sun yi imani, ya ƙulun suna cewa sun yi imani da cewa annal qabiha ma nahallahu ta'ala anhu wal husna ko wal hasan ma amara bihi. In ba a manta ba, a cikin mun kawo wannan ka'idar inda suke cewa alqabihu ma qabbaha bihi ma qabbaha shari wal hasan ma hasanahu shari. An gani, mun yi magana akan shi. An gani? To wasu daga cikin mutane musulmai yan uwanmu kamar asha'ira wanda muka kawo misali da su, su ne suke da wannan ƙaulin, ba su yadda da hukunci na hankali ba. Kawai sun ce alqabihu ma qabbahu shari, kawai abinda Allah yake haram kawai haram ne. Hasanu ma hasana bihi shari, abinda Allah ya ce hasan ne shine hasan. Ma'ana hankali ba shi da me, ba shi da dauri a nan, ma'ana ba shi da tacewa, ba shi da na ba shi da tacewa akan wannan bahasin kenan. Duk abin da Allah yake ya ce haram ne haram ne, halas ne halas ne, hankali ba zai iya wannan ba. Ba zatiyan ba ne, sai san ce wannan hasan da kuhubu ba zatiyan ba ne, sun ce kawai ma ka ba wa share duk abin da yake shi ne, ko mun fahimta ko mun fahimta ba. Misali, in Allah ya ga dama zai iya sanya wanda ya fi kowa imani cikin wuta, in ya ga dama wanda ya fi kowa saba masa zai sa shi a aljanna. Wanda muka ce wannan ƙabihi ne a gurin Hakim, ba zai yiwu haka ba. An gani? Wanda ba ya gabata a cikin shi, ba na ganin ya dace mu maimaita shi. Za a iya kuma sautotin da suka gabata ko azuzuwan da suka gabata sai a wannan. An gani? To wannan kenan. Wasu daga cikin musulmai wannan abin suka ga, tunda mun ce menene min alqabi an ya'mura bima fihi al-mafsada, abinda muka ce kenan imamiyya, aw yanha amma fihi al-maslaha. An gani? To sai aka ce wasu daga cikin firaqul muslimin kaman asha'ira da muka ce su sun yi imani da cewa anna qabiha ma naha Allahu ta'ala anhu, qabih shine wanda abinda Allah ya hana. Wal hasana ma amara bihi, kyakkyawa shine abinda Allah ya haramta, ba qabi bane a gurin su yin haka. Falaysa fi nafsi af'al masalih aw mafasid zatiyya wala hasan aw qabih zatiyan. To sai suka ce fi nafsil af'al babu maslaha aw mafsada zatiyya, sannan kuma babu wani hasan ko qubhu zatiyyan shi ma, kamar yadda muka yi magana. A gani, dukkan su kawai ma qabbahu shari'i ne, Ma hassanahu shari' ne, babu wani abu zati, mafsada zatiyan ko hasana ko qubhu zatiyan, la abadan, su ba sai da shi ba. An gani? To wa hadha qaulul mukhalif li daruratil aql. To wannan ƙaulin na cewa alhasanu ma alqabih ma qabbahu shari wal hasanu ma hasanahu shari, qaul ne mukhalif li daruratil aql, kamar yadda muka ga a bahasosin da suka bayan. Wannan ya saba wa halura na ƙwaƙwalwa na hankali. An gani? Wanda me zai sabbaba wa ma Allah zalunci, za a sabbaba wa Allah zalunci da kuma rashin hikma wa iyazu billah da kuma rashin lutfa. An gani? Duka wannan za mu kore mai. An gani? Za mu sanya, za mu zo mu tabbatar mai da waɗannan siffofin nashi na me, na salbiyat da muka kore. Mu zo kuma me, mu kore mai siffofin shi na me. An gani? Duka ya faru. To wannan mu a itiƙadin mu kenan, cewa wannan ƙawal ɗin ya saɓa wa lalura na ƙwaƙwalwa na hankali. An gani? To, kama ya ce kama annahum jawwazu an yaf'ala Allah ta'ala qabe, kamar yadda suka jawwaza wa Allah aikata me qabe, mummunan abu, fa ya amuru bima fihi al-mafsada, ya umarni da abin da yake a cikin shi akwai mafsada, wa iyazu billah, wa yanha amma fihi maslaha, kuma ya hani ga abin da yake a cikin shi akwai maslaha. An gani? Duka sun jawwaza wa Allah subhanahu wa ta'ala. An gani? Sun kore mai siffofin nan, sun kore wa Allah azza wa jal siffofin shi masu kyau, sun tabbatar mai da waɗannan siffofin salbiyat ɗin nan waɗanda hasu da kyau. An gani? Siffofi subutiyya sun kore mai, siffofi salbiya sun tabbatar mai. Abin suka yi kenan, sun jawwaza wa Allah wannan ƙabe. An gani? Wa qad taqaddama an hadha al-qawl fihi mujazifan azima. To wannan ɗin nan ya gabata kamar yadda muka yi magana akan subutiya da salbiyat da kuma wancan magana da muka yi alhasanu ma hasanahu shari wal qabih ma qabahu shari, ya gabata a darussan da suka gabata. Hadha alqawl kenan fihi mujazifa, akwai me, akwai soki burutsu za mu ce, ko akwai tawaya mai girma a ciki. Wa zalika istilzamuhu nisbatul jahal, wanda yake lizimtawa Allah yastalzimuhu nisbatul jahal aw al-ajiz ilayhi, wanda wannan yana lizimtawa Allah menene jahilci da kuma ajizanci, ma'ana zai zama ajizi. Subhanahu wa ta'ala an zalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga ajizanci da kuma jahilci. To wannan ƙawul ɗin na asha'ira da masu wannan ƙawul ɗin yana sababawa Allah wannan jahilci da kuma ragwantaka ko ajizanci. Na to khulasa, menene khulasan bahasin gabaki ɗaya? Sai ke cewa wal khulasa anna sahih fi i'tiqadi an naqul, sahih a cikin wannan al'amarin shine mu ce annahu ta'ala la maslahata lahu wala manfa'ata fi taklifina bil wajibat wa nahyina an fi'li ma harramahu. Ingantacciyar aƙida shine mu ce wannan, cewa Allah subhanahu la maslahata lahu, ba shi da maslaha ko manfa'a a cikin taklifinmu, A cikin wajibat ne da kuma muharramat ne da dukkan wanda muka gaya a gurin iltizamin mu da su. Ba shi da wani manfa'a ko maslaha a ciki wanda yake koma zuwa gare shi azza wa jal. Dukkanin ce menene yana dawowa zuwa gare mu. Shine yake cewa balil maslahat wal manfa'a tarji'u lana fi jami'i takalifi, fi jami'i takalifi tarji'u mai tarji'u lana. Wannan maslaha ɗin da manfa'a ɗin a cikin dukkanin takalif ɗin da aka kallafa mana yana komowa ne zuwa gare mu, mu halittun Allah ɗin azza wa jal. Wala ma'ana li nafi al masalih wal mafasid fi af'al al ma'mur biha wal manhi anha, fa innahu ta'ala la ya'muru abathan wala yanha juzafan ko jizafan, wa huwa al-gani an ibadihi. Gani? To shine yake cewa babu ma'ana na nafiyin maslaha ko mafsada a cikin ayyukanmu wanda aka umurce mu da yi da kuma wanda aka hana mu zuwa gare shi, saboda Allah subhanahu wata'ala baya umarni abasan haka kawai babu manufa, ko yayi hani shi ma haka kawai babu manufa, babu wazani, jazafan yayi hani babu wazani babu manufa. Wa huwa ganiyun an ibadihi. Allah subhanahu wata'ala shi gani ne a cikin ibadu, a cikin bayansa. Shine wannan ayan da muka karanta a cikin suratul Fatir, inda Allah azza wa jalla yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.